ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata, yau 1 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 4 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 75. Bismillah, malam Nuhu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال شيخ الإسلام رحمه الله: فصل. وقد ذكر الله في كتابه الفرق بين الإرادة والأمر والقضاء والإذن والتحريم والبعث والإرسال والكلام والجعل، وبين الكوني الذي خلقه وقدره وقضاه، وإن كان لم يأمر به ولا يحبه ولا يثيب أصحابه ولا يجعلهم من أوليائه المتقين، وبين الديني الذي أمر به وشرعه وأثاب فاعليه وأكرمهم وجعلهم من أوليائه المتقين وحزبه المفلحين وجنده الغالبين. وهذا من أعظم الفروق التي يفرق بها بين أولياء الله وأعدائه.
يفرق يفرق يفرق.
نعم. وهذا من أعظم الفروق التي يفرق بها بين أولياء الله وأعدائه.
يفرق
فمن استعمله الرب سبحانه وتعالى فيما يحب ويرضاه ومات على ذلك كان من أوليائه، ومن كان عمله فيما يبغضه الله، فيما يبغضه الرب ويكرهه
ويكرهه
ويكرهه ومات على ذلك كان من أعدائه. فالإرادة الكونية في مشيئة
هي
فالإرادة الكونية هي مشيئته
لما خلقه
وجميع المخلوقات داخلة في مشيئته وإرادته الكونية.
والإرادة الدينية
والإرادة الدينية هي المتضمنة لمحبته ورضاه المتناولة لما أمر به وجعله شرعا ودينا، وهذه مختصة بالإيمان والعمل الصالح.
نعم. Malam ya ce faslun wa qad bayyana, yadda yake a rubuce a wajen ku zakara, amma ku gyara. Wa qad bayyana Allah fi kitabihi الفرق بين الإرادة والأمر والقضاء والإذن والتحريم والبعث والإرسال والكلام والجعل. A wannan fasalin kusan ƙarin bayani ne dangane da abin da ya gabata a baya, illa iyaka anan Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ɗan ƙara faɗaɗawa ta hanyar buga wasu misalai daga Alƙur'ani da kuma kaɗan daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama dan ya rarrabe ya tantance tsakanin Wasu kalmomi da Allah ta'ala ya yi amfani da su a cikin littafinsa mai tsarki ko suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suke da firici iri ɗaya amma kuma ma'anoninsu suka sha bamban. Ga wanda bai sani ba zai iya haɗa su duka ya ba su ma'ana ɗaya, daga nan kuma sai ya shiga ruɗani, ya shiga ɗimuwa, ya shiga hairani. Don haka Ibn Taimiyya ya so ya bambance tsakanin waɗannan kalmomi, domin akwai waɗanda suke masu mugun nufi, waɗanda su ne auliya'u shaitan da Ibn Taimiyya yake magana a kansu, sukan yi amfani da waɗannan kalmomi su haɗe su su ba su ma'ana ɗaya domin su biya wata muguwar buƙatarsu. To don haka ne Ibn Taimiyya ya ƙulla wannan fasali don ya faɗi bambanci tsakanin waɗannan kalmomi, ko da kuwa a firici sun zama ɗaya suke, sun zama daidai suke. Malam ya ce wa qad bayyana Allahu fi kitabihi al-farqa bayna al-iradati wal amri wal qada'i. Allah ta'ala a cikin littafinsa shine Alqur'ani, ya bayyana bambanci tsakanin al-irada da al'amr da al-qada da al-idhn da at-tahrim da al-ba'th da al-irsal da al-kalam da al-ja'l. Al-irada nufi, al'amru umarni, al-qada hukunci, al-idhn izini, at-tahrim haramtawa, al-ba'th aikowa ko tasarwa, wal irsal da aikowa. Da al-ba'th da al-irsal kusan duk ma'anarsu tana kama da juna, shine aikowa. Wal kalam da kalma ko magana ko zance, wal ja'al da sanyawa. Bainal kauni allazi khalaqahu wa qaddarahu wa qadahu, wa in lam yakun ya'muru bihi wa in kana lam ya'mur bihi wa la yuhibbuhu wa la yardahu. Bambanci tsakanin waɗannan kalmomi, kalmar al'irada ko kalmar al'amur, yayin da ta kasance ma'anarta kauni ne, wato abin da Allah ya nufa ya wakana, ya kasance, ya faru. Allazi khalaqahu, wanda Allah ta'ala ya halicce shi, wa qaddarahu, ya kaddara faruwarsa, wa qadahu, ya hukunta shi, wa in kana lam ya'mur bihi, ko da kuwa bai yi umarni da shi ba, wala yuhibbuhu, ko da kuwa baya son shi, wala yardahu, bai yarda da shi ba, wala yusibu ashabahu, baya sakawa waɗanda suke ma'abotan wannan abu, wala yaj'aluhum min awliya'ihi almuttaqina, baya sanya su daga cikin waliyansa masu tsoronsa. Wa bainad dini, da kuma wanda yake na addini ne, allazi amara bihi, wanda ya umarni da shi, wa shara'ahu, ya shar'anta shi, wa ahabbahu, ya so shi, wa radiyahu, ya yarda da shi, wa ahabba fa'ilihi, ya so masu aikata shi, wa athabahum, kuma yake saka musu, wa akramahum. Na san ba haka yake a wajen ku ba, to amma ku gyara kamar yadda yake a nawa. Allazi amara bihi, wanda ya umarni da shi, wa shara'ahu, kuma ya shar'anta shi, wa ahabbahu, kuma ya so shi, wa radiyahu, kuma ya yarda da shi, wa ahabba fa'ilihi, kuma ya so masu aikata shi, wa athabahum, kuma ya sakanka musu, wa akramahum, kuma ya karrama su. Da haka haka ya kamata ya kasance a wajen naku ba. Wa bayna ad-dini allazi amara bihi wa shara'ahu wa ahabbahu wa radiyahu wa ahabba fa'ilihi wa athabahum wa akramahum wa ja'alahum min awliya'ihi almuttaqina, ya sanya su daga cikin waliyansa masu tsoron Allah, wa hizbahu almuflihina, ko wa hizbihi almuflihina, da kuma ƙungiyarsa waɗanda suke masu rabauta, wa jundihi alghalibina, kuma rundunarsa masu galaba, masu rinjaye. Malam yana cewa waɗannan kalmomi, al'irada ko al'amru ko alƙada'u ko al'iznu Da sauran kalmomin da ya ambata, dukkaninsu akwai al-iradatul alkauniya, akwai al-iradatu addiniya, akwai al'amrul kauni, akwai al'amrul dini, akwai al'iznul kauni, akwai al'iznul addini, akwai at-tahrimul kauni, akwai at-tahrimud dini, akwai al-ba'thul kauni, akwai al-ba'thud dini, akwai al-irsalul kauni, akwai al-irsalud dini, akwai al-kalamul kauni, akwai al-kalamud dini, akwai al-ja'lul kauni, akwai al-ja'lud dini. Kowannensu ya kasu gida biyu. Duk wanda aka ce masa alkauni, abinda ake nufi wannan abun Allah ne ya halicce shi, kuma wannan abun Allah ne ya kaddara wakanarsa, ya kaddara ya kasance, ya kaddara ya faru. Saboda haka ya faru da mashi'ar Allah, da ganin damar Allah, da kaddarar Allah, ƙarƙashin ikon Allah. Wannan shi ake nufi alkauni. Abin nan da zai faru ko da zai wakana, wanda zai faru ƙarƙashin ikon Allah da mashi'arsa, ba lalle ne ya kasance abin da Allah yake so ba, abin da ya yarda da shi, abin da idan mutum ya aikata shi Allah zai saka masa da alkhairi, ko abin da idan mutum ya yi shi Allah zai karrama shi ya girmama shi, ko abin da masu yinsa Allah ta'ala zai sanya su cikin waliyansa masu tsoronsa ko cikin bayansa waɗanda suke masu galaba. Ba lalle ne ya kasance haka ba. Abinda dai kawai ake nufi, wannan abu ya faru, wannan abu ya wakana, wannan abu ya kasance, kuma kasancewarsa bata yiwu ba sai da ƙudurar Allah, sai da yardar, wato sai da amincewar Ubangiji, sai da ganin daman Ubangiji. Wannan shine abin da ake nufi da alkauni. Don haka kasancewarsa da faruwarsa da wakanarsa ba tana nuna Allah yana son abin ba, ba tana nuna Allah ya yarda da abin ba, ba tana nuna cewa an yarda wani ya yi aiki da wannan abin ba, ko kuma wanda ya yi irin wannan aikin Allah yana son shi. To don haka duk abin da aka ce alkauni ana nufin dai kasantacce ne, fararre ne. Saɓanin addini, idan aka ce addini ana nufin wannan abin Allah ya yi umarni da shi a aikata shi a shar'ance. Allah yana son a aikata wannan abin, yana son abin, yana son masu aiki da abin, kuma waɗanda suke aiki da wannan abin Allah ta'ala zai karrama su, zai girmama su, zai saka musu da alkhairi, zai so su, zai sa su cikin waliyansa waɗanda suke masu tsoronsa, kuma zai sa su cikin rundunarsa masu rinjaye. Don haka wannan shi ake kira addini. Don haka in aka ce irada kauniya ana nufin na farko, in aka ce irada diniya ana nufin na biyu. Haka nan aka ce al'amurul kauni ana nufin na farko, in aka ce al'amurul dini ana nufin na biyu. To Ibnu Taymiyya yana shimfiɗar abin a dunkule, zai zo ya ba da misalansu daga cikin ayoyin Alkur'ani ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya kawo na farkonsa, ya kawo na biyunsa. Kuma idan ka tsaya sai ka ga cewa eh, haka ma'anar take. Ya ce wa hadha min a'zamil furuq allati yufarraqu biha bayna awliya'illahi wa a'da'ihi. Wannan yana daga cikin manya-manyan bambance-bambance waɗanda ake bambance tsakanin waliyan Allah da maƙiyan Allah da su. Faman ista'malahu ar-rabb subhanahu wa ta'ala فيما يحبه ويرضاه ومات على ذلك كان من أوليائه. Wanda duk Allah ta'ala ya aiwatar da shi, wato ya ba shi yin ikon aiki cikin abin da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da abin, kuma mutumin nan ya mutu akan wannan, to wannan mutum kana min awliya'illahi, kana min awliya'ihi, ya tabbata cikin waliyan Allah. Wanda duk Allah ta'ala ya ba shi damar aikata wani aiki da Allah yake so, ya yarda da aikin, kuma ya mutu akan wannan aikin, to wannan mutum Allah ta'ala to zai tabbata cikin waliyan Allah ta'ala. Wa man kana amaluhu fi ma yubghiduhu ar-rabb wa yakrahuhu wa mata ala dhalika kana min a'da'ihi.
Wanda kuma aikinsa ya kasance cikin abin da Allah yake ƙi, abin da Allah baya so yake ƙinsa, wa yakrahuhu, Allah ta'ala yake kyamar abin, yake ƙin abin, wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan wannan aikin, kana min a'da'ihi, to ya tabbata cikin maƙiyan Allah. Saboda haka faruwar aiki tare da bawa, Allah ya kaddara bawa yayi wani aiki, ba shi yake nuna cewa Allah yana son aikin ba, ta yadda zai ji cewa tun da dai har Allah ta'ala ya nufe shi da aikata wannan abu to Allah yana son abin. A'a, sai dai idan Allah ya yi umarni da abin shar'an, amara bihi shar'an wa dinan, ya hukunta abin a shar'ance, ya yi izini da abin a shar'ance, ba a kaunance ba, a addinance, to wannan shine abin da Allah yake so. Amma in ba haka ba, to mutumin da zai mutu akan abin da Allah baya so yake kinsa, ko da kuwa ya faru da ƙaddarar Allah, da hukuncin Allah, da izininsa kauni, to wannan ba shi yake nuna wannan abu Allah yana son shi ba, ba shi yake nuna cewa mai yinsa yana cikin waliyan Allah ba. Yace fal iradatul kauniyya hiya mashi'atuhu lima khalaqahu. Al iradal kauniyya ita ce abinda Allah ya ga damar halittarsa, abinda Allah ya ga dama cikin abinda ya halitta, ya ga dama ya halicci abin. Saboda haka al iradal kauniyya in ka ga dama ka fassara al mashi'a. Al-mashi'a ita ce al-iradal kauniya. Babu abin da yake wakana a duniya illa bi mashi'atillah, sai da mashi'ar Allah, sai da ganin damar Allah. To wannan abin da ya faru din ƙarƙashin mashi'ar Allah shi din ne ake cewa al-iradal kauniya. An fahimta? Saboda ita mashi'a babu mashi'a kauniya, babu mashi'a diniya. Ita mashi'a daman tana da alaƙa ne da alkaunu, abin da ya wakana zai iya kasancewa mai kyau ne, zai iya kasancewa mara kyau ne. Shi yasa ake samun ruɗu wani lokaci idan muka fassara mashi'a da so. Kalmar so a gurin Bahaushe tana kishiyantar kalmar ƙi ne, ce yana son shi yana ƙin shi. In ka ce yana son wane, to ma'ana karɓaɓɓe ne a gurinsa. Saɓanin ka ce yana ƙinsa, ma'ana baya son sa. To wani lokaci mukan fassara mashi'a da so, to wani sai ya tafi zuwa ga ma'anar mahabba, sai ya tafi zuwa ga ma'anar mahabba, saboda mun ce mashi'a mun fassara ta da su, wanda kuma ba haka ne ba. Shi yasa kamar yadda muka sha faɗakarwa ayar qul illahumma malikal mulki yu'ti mulk, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, har zuwa ƙarshe. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha, sai mu ce kana ba da mulki ga wanda ka so. To sai wanda ya samu mulkin sai ya ji cewa a to ashe ma Allah san shi yake yi, saboda an fassara sha'a anan da me? Da so, wanda kuma mashi'a ba so take nufi ba, tana nufin ganin dama. Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Tana yi wa ya zama masoyin Allah ne, wato wanda Allah yake so ɗin ne da gaske, kamar yadda ya ba annabi Dawud. Dawud mulku qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulk qad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Saboda tana iya yiwa ya zama Allah yana son shi, kamar yadda ya ba wa Talut, wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Saboda ta iya zama Allah yana son shi, kuma ta iya zama Allah baya son shi. Lam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Wannan da yake rigima da Annabi Ibrahim, Allah yana son shi, amma kuma ya bashi mulki. Shi kaga bayar da mulki ba yana baya lazimtar da so. Ya bawa Fir'auna, Ya ba Fir'auna mulki, alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Saboda haka Allah zai iya ba wa mutumin kirki, zai kuma iya ba wa mutumin banza. Ya ba wa annabawa, ya ba wa makiya annabawa, ya ba wa annabawa mulki, ya kuma ba wa makiya annabawa mulki. Saboda haka kalmar ya sha'u ba tana nufin so ba, tana nufin ganin dama. Allah ya ga dama ya ba wannan, ya ga dama ya hana wannan. Saboda haka wani lokaci zai ba wani wanda yake son shi, wani lokaci zai ba wanda baya son shi, kuma wanda yake son shi din ya hana shi. Haka duk wannan tana faruwa. To saboda kuskuren da muke samu wajen fassara kalmar mashi'a, sai ya zama an ɗauki ma'anar qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha tana nufin cewa duk wanda Allah ya ba mulki shi yana Allah yana son shi. Wato sai aka fassara man tasha da man tuhibbu. Amma da za mu zo mu ɗauki wasu ayoyin, muka zo kalmar so sai ta ƙi shiga a gurin, duk da gashi kalmar mashi'a ce. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. To zaka fassara da wanda yake so ya gafarta ma wanda yana kaunarsa, yana son shi, kuma ya azabta wanda yake so. Yana son shi ba Allah ba ya azabta wanda yake so. Wa qalat al yahud nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Ashe al habibu la yu'adhibu habibahu. Kun ce ku ƴaƴan Allah ne, to ya yake muku azaba? Ashe ba ƴaƴan nasa ba ne. Saboda haka kalmar mashi'a tana nufin abu ya wakana da ganin damar Allah. Babu abin da zai yake wakana a duniya illa wa huwa tahta mashi'atihi. To shine fal iradatul kauniyya hiya mashi'atuhu. Da haka aka ce iradal kauniya ita ce mashi'a, mashi'a ita ce iradal kauniya. Wa jami'ul makhluqati, dukkan ababen halitta, dukkan abubuwan halitta, sawa'un ashkhas ne, a'yan ne, ko kuma ma'ani ne, dakhilatun fi mashi'atihi, dukkaninsu suna ƙarƙashin mashi'arsa. Auraka duk wani abin da aka halitte shi, bai halittarsa ba ta kasance ba sai ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ayyukan bayin da suke aiki da ayyuka da suke gudana na bayi masu kyau da marasa kyau duk suna wakana ne ta mashi'ati. Don haka babu wani abin da yake fita da ƙarƙashin mashi'ar Allah. Wannan shi yake nuna kamalar mulkin Ubangiji, wanda ke nuna cikar mulkin Ubangiji. Babu wani wanda ya isa ya motsa ba ƙarƙashin mulkin Allah, ba ƙarƙashin mashi'ar Allah ba. To wannan ita ce al-iradal kauniyya. Wal iradad diniyya hiya al-mutadamminatu li mahabbatihi. Al-iradad diniyya kuma ita ce wacce ta ƙunshi sansa. To kaga a nan so yake, al-mahabbatihi, a nan ana ake magana so, wa ridahu, da yardarsa, al-mutanawilatu lima amara bihi waja'alahu shar'an wa dinan, wacce ta ƙunshi abin da Allah ya umarni da shi kuma ya sanya abin ya zama shari'a kuma ya zama addini. Don haka in ka ce al'iradar diniya, in ka ce shi ne abin da Allah ya yi umarni da shi ya shar'anta, shi ake nufi da al'iradar diniya. Saka wannan abin ya iya wakana ya kuma ƙin wakana. Ba sharaɗi ba ne don Allah ya umarni da abu dole ya wakana. In ya ga dama ya wakana. Walau sha Allahu maktatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum albayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu. Ashe kaga qitalun nasu da mashi'ar Allah ya kasance, duk da cewa ba abu ne mai kyau ba, amma dai ƙarƙashin mashi'ar Allah ne ya gudana. An gane ko? To abin da Allah ya umarni da shi, ya yadda da shi, ya sanya shi ya zama addini, yinsa ka samu lada, barinsa ka samu lada, ko aikata abin da ya haramta ka samu, wannan shine ake kira al'irada addiniya. In ka ga dama ka ce ash-shar'iyya. Wa hadhihi mukhtassatun bil imani wal amali salih. Wannan irada din ta keɓanta da imani da aiki na ƙwarai. Qala Allah ta'ala, bari kawai in ja saboda mu samu lokaci, tunda dai kayi shimfiɗa.
Sai dai ka riƙa gyarawa, ka riƙa gyara, ka riƙa gyara nuskarka. Qala Allah ta'ala fil ula, na san babu wannan a taku ko akwai fil ula? Akwai fil ula? To alhamdulillah. Eh, akwai ta. Qala Allah ta'ala fil ula, Allah ta'ala ya faɗa a nau'in farko. Wanne ne na farko? Al-irada al-kauniyya. Me ya ce? Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To wanda Allah ya nufi zai shiryar da shi, yakan buɗe ƙirjinsa da musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya yi nufi zai batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, zai sanya ƙirjinsa ya zama mai kunci, harajan, a takure, ka annama ya sa'adu fi sama, kamar ana tilasta masa ko yana matsawa kansa hawa sama. Ina mahallu shahid a nan? Faman yurid Allah an yahdiyahu, irada ce kauniya ko irada ce diniya? Eh, kauniya ce ko diniya? Nan tana nufin umarni, kauniya ce ana. Ku buɗe ƙwaƙwalwarku sosai. Wa man yurid an yudillahu, irada ce kauniya ko diniya? Eh, diniya, kauniya ce. Ta biyun za ku fi fahimta saboda kalmar yudillahu, wanda Allah ya yi nufin zai batar da shi, bacewa ba za ta zama abin da Allah yake so ba, saboda haka irada ce abin nan kauniya. Wa qala Nuhun alaihi salam liqaumihi wa la yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum wa la yanfa'ukum nushi. Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa mutanansa, nasiha ta ba za ta amfane ku ba, in aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin in yi muku nasihar, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, in Allah ya kasance yana nufin zai batar da ku. Ina mahallu shahid? Yuridu an yughwiyakum, yuridu yana nufin, irada a nan diniya ce, kauniya ce, saboda bacewa ba abu ne da Allah yake so ba. Mutum ya zama batacce, ya kama hanyar bata, ba wani abin da Allah yake so ba ne. Saboda irada ce a nan kauniya, wato wani abin da zai wakana ya kasance, amma ba cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi ba. An gane ko? Wa qala ta'ala wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an, kuma idan Allah ya yi nufi wani mummunan al'amari ga wasu mutane, fala maradda lahu, babu mai juyar da shi, babu mai mayar da shi, babu mai kaɗe shi, wa ma lahum min dunihi min wal, kuma ba su da wani majibincin al'amarin su ba Allah ba. Anan mahallu shahid, wa idza arada Allah biqaumin su'an, idan Allah ya nufi mummunan abu al'amari ga wasu mutane, wannan irada ce diniya, kauniya ce. Allah ta'ala ya so saukar da azabarsa, saukar da azaba irada ce kauniya, ba wai cikin shari'a ce ta kayi kaza ka bar kaza ba. Mun ce muku irada diniya shine shari'a, yi kaza bar kaza shine irada diniya. Amma duk abin da ba zai shiga cikin yi kaza bar kaza ba, ba zai shiga cikin amru ba, ba zai shiga cikin nahyi ba, wannan irada ce kauniya. Saboda ka saukar da azaba in Allah ya yi nufin ta, wannan irada ce kauniya. An fahimta ko? Wa qala ta'ala fi thaniya, wannan ta fito? To na san duk sanda kake karanta alqur'ani, duk sanda zaka biyo ta kan irada kauniya, to zaka iya bambance ta. Wannan misalin ya isa ko bai isa ba? Wa qala ta'ala fi thaniya wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah ya ce dangane da masu azumi, Wa man kana minkum maridan, wanda ya zama mara lafiya daga cikin ku, man kana maridan, wanda ya zama mara lafiya, aw ala safarin, ko a halin tafiya, fa iddatun, ya sha azumi, to sai ya rama, min ayyamin ukhar, a wasu kwanakin daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra, sauƙi Allah yake nufi da ku, wala yuridu bikum al-usra, ba tsanani Allah yake nufi da ku ba. Wannan irada ce kauniya ko irada diniya? Irada diniya. At-taysiru yana daga cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi, sauƙaƙawa, sassautawa. An gane ko? Hakanan a ayat tahara cikin suratul ma'ida, wa qala fi ayati tahara ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Allah ya ce ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj, Allah ba yana nufin ya sa muku kunci ba. Da yayi maganar alwala, yayi maganar idan mutum ya kasance yana janaba yayi wanka, yayin da ya kasance kuma babu, bai samu ruwa ba, to sai yayi taimama. Ta ce to bayan an faɗi maganar taimama a madadin ruwa, a madadin alwala ko a madadin wanka yayin da aka rasa ruwa, to ce to Allah ba yana nufin ya sa muku tsanani a addini ba, yana nufin ya sauƙaƙe muku. Kaga a nan irada ce, Allah yana nufin ya tsarkake ku, yuridu li yutahhirakum. Saboda a nan irada ce diniya shar'iyya, ba irada kauniya ba. Wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. ولما ذكر ما أحله وما حرمه من النكاح قال يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Anan za mu ga har guri uku Allah ta'ala ya maimaita irada, irada, yuridu, yuridu. Anan kuma ko ina irada ce diniya shar'iyya. Allah ce bayan Allah ya faɗi abin da ya halatta mana na auratayya da abin da ya haramta mana na auratayya, sai ya ce yuridu Allahu li yubayyana lakum. Allah yana nufin ne ya muku bayani, ya yi muku bayanin addini daki daki, ku fahimci halal, ku fahimci haram, ku gane iyakokin Allah. Wani abin da Allah yake so ne ko ba wanda yake so ba? Wani ba zai shiga mahabbarsa ba? Zai shiga mahabbarsa. Saboda wannan irada ce, yuridu Allahu li yubayyana lakum, irada ce diniya ce shar'iyya. Wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, Allah yana nufin ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka gabace ku mutanen kirki. Wannan irada ce diniya ce. Wa yatuba alaikum, ya kuma yafe muku, yana nufin ya yafe muku, irada ce mai shar'iyya diniya. Wallahu alimun hakim. Ya sake cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ya karɓi tubanku ya yafe muku. Wannan irada ce diniya shar'iyya. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Wancan tabi wa yuridu allazina, a'a, wannan ai ba wa Allah ba, kaka muna magana irada ta Allah. Wancan yuridu allazina, ka fahimta? Ka fahimci bambancin? Yuridu allazina ba ita muke, wannan irada ce ta wasu mutane. Iradar Allah muke magana a nan, ka hada ka ayi gwagwa matsafa. Sau haka wa yuridu allazina yattabi'una shahawat, wannan irada ce ta makhluki, ba ita ake magana ba. Irada ta da taka ba wani magana irada didiya da mu ma ya ma rikici ta Allah ake so a gane. In ka gane ta Allah ba ka samu rikicewa ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sassauta muku. Wannan irada ce diniya shar'iyya. Wa khuliqa al-insanu da'ifa. ولما وقال لما ذكر ما أمر به أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وما نهاهن عنه إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. يا إن الله يا أنبتي abin da ya umarci matan annabi, ayoyin cikin suratul Ahzab da Allah ta'ala ya koro magana su akan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, kun sha jin su. Ce inna ma yuridu, ƙarshe Allah ta'ala ce inna ma yuridu Allah, kadai Allah yana nufin li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, ya tafiyar muku da kazanta Ahlal baiti, ko iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa ta sosai. Anan irada ce me? Irada diniya shari'a. Me kuka fahimta anan? Idan muka ce irada ce diniya shari'a ba irada kauniya ba, ba kwa fahimtar cewa wannan ya rushe duka abin da Shi'a suke ginawa akan ayar? A nan Allah cewa ya yi na yi ko zan yi? Yana nufin ya yi. Yana nufin ya yi. Ba haka ba ne? Me bambancinta da waccan da muka wuce? Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi ad-din min haraj, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum. Me bambancin ta da wannan? Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa. Me bambancin su a ma'ana? Ba wani bambanci. Allah yana nufin ya tafiyar muku da datti, ya tsarkake ku, walakin yuridu liyutahhirakum, yana nufin ya tsarkake ku. Nan ma yace yuridu wala inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa wa yutahhirakum tatheera. Da bambanci ko akwai bambanci? To idan wannan ayat tana nufin Ahlul Bait ma'asumai ne, to waccan ayat ma tana nufin dukkan wanda ya rasa abin da ya taimama shi ma ma'asumi ne. Abin da aka faɗa a waccan ayat ita aka faɗa da kuma. Shi yasa anan irada ce shar'iyya diniya. Ita irada shar'iyya diniya ba tana nufin tabbatar abin ba, tana nufin abin da Allah yake nufi zai iya wakana kuma zai iya kin wakana, ko ba haka ba? Me yasa annabi ya sa su a cikin gwado? Ya ce ya Allah waɗannan su ne waɗannan ahalul iyalai abin da ya Allah ka tsarkake su, ba addu'a yayi ba dan waccan irada ta tabbata akan su. An fahimta? Dan waccan, tunda in har an riga an yi, me kuma zaka roƙa? Ka ce Allah ya baka naira 100, ya baka naira 100, kuma ka ce Allah ba naira 100, ba ga ta nan na baka ba. Da abin da ka roƙa aka baka, sai dai ka ce ƙari, ko Allah ƙara min, amma kana da abin kuma ka ce a baka. So Allah ta'ala ya yi nufi kamar yadda ka san waccan ayar da ta Allah ta'ala yake cewa walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaikum. Ba za ka bugi ƙirji ba dan kawai kayi taimama ka ce kai ka shiga cikin ayar, sai dai ka roki Allah ya saka ciki. Haka ne? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya sa su ciki, saboda waccan irada ce shar'iyya ba irada ce kauniya ba. An fahimta? To wal ma'ana shine Ibn Taymiyyah anan ya ƙara tsayawa ya ƙara fasa ayar sosai. Yace wal ma'ana, kun ga a sauran duk bai faɗa ka ba saboda ya fito muku da abin sosai. Ce wal ma'ana, ma'anar ayar annahu amarakum bima yuzhibu ankum ar-rijsa ahlal bait, ya umarce ku ku yi abin da zai tafiyar muku da ƙazanta, wa yutahhirakum tathira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Saboda ka umarni ne aka yi musu, idan suka yi Allah ta'ala zai iya tsarkake su. Shi yasa ce faman ata amrahu kana mutahharan, wanda ya bi umarnin Allah sai ya shiga cikin masu tsarki. Kad azhaba anhu ar-rijsa bi khilafi man asahu, sabanin wanda ya saba masa. Ashe kaga ba duka Ahlul Baiti ba ne zai shiga ayar. Haka ne? Duk wani Ahlul Baiti tsarkake ne? A'a. Do dan kawai mutum ya ce sharifi ne shikenan ya zama mudahharun, za a zahaba Allahu anhu rijsa, ba haka ba ne. Ga sunan wasu suna takama su Ahlul Baiti ne, amma manya-manyan ma'aikata ne ga Yahudu. Manya-manyan abokan Yahuda ne. Wasu cikinsu ma har addu'a suke su yi mutuwa irin ta Yahuda. To kaga wannan ba da za a ka zo kawai saboda kin Allah da manzansa kace suna cikin ayar, ba zai yiwu ba. Saboda haka nan irada ce diniya, irada diniya abinda aka umarce ka, aka Allah ya yarda da shi ya umarce ka, shine ake faɗa a ciki, ba abinda ya wakana ya kasance ba. Sabanin irada kauniya, irada kauniya ana faɗa abinda ya riga ya wakana.
An gane ko? Shi yasa malam ya tsaya a nan ya ƙara ta'aliki don ka fahimci ma'anar ayar. A nan Allah ta'ala yana umarni ne cewa ya ce su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ya sa su su yi wannan don ya tsarkake su, kamar yadda ya faɗa akan muminai. Abinda ya faɗa akan muminai, wannan abin da ya faɗa akan muminai ba shi yake nuna cewa dukkan wanda ya samu wannan ba lalle lalle ya shiga ciki, sai dai ya roƙi Allah ta'ala ya sa shi ciki. Shi yasa annabi ya addu'a ya ce Allahumma ha'ula'i ahla baiti fadhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Sai ya addu'a dan ya kasance wannan abin da Allah ta'ala ya ambata ya tabbata tare da su. An fahimta? Akwai aya a cikin suratul Anfal wanda ita ma irin wannan ce, za ku tuno ta? A cikin suratul Anfal inda Allah ta'ala yake maganar, inda Allah ta'ala yake cewa istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Liyaqta'a إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم الرجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Anan ita ma bata yi kama da waccan ba. Allah ta'ala ce dan ya tsarkake ku da shi, ya tafiyar muku da rijizar shaitan. Wannan Allah ta'ala yana faɗar abin da zai yi muku, ba abin da ya tabbata ba. Idan wancan aya tana nufin isma, tana nufin waɗancan sun zama ma'asumai, kamar yadda su suke faɗa cewa don haka waɗannan mutane ma'asumai ne. In aka ce ma'asumi shine wanda baya kuskure balle ya yi saɓan Allah, kuskure ma baya yi balle ya yi saɓan Allah, kamar annabi ne shi. To in haka ne kaga waɗancan ma da Allah ta'ala ya ce iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum ar-rijsa ash-shaytan, kaga su ma sun zama ma'asumai. Wanda akwai wanda ya taɓa faɗar haka, su ma masu faɗar waccan magana ba za su faɗi haka a nan ba. To in ku har sun yadda su faɗa a nan, to ya kamata a nan ma su faɗa. Na haka sahabbai duk su zama ma'asumai. Sannan duk wani wanda yake alwala yake taimama shi ma ya zama ma'asumi. In ko ba haka ba to ka raba ɗaya biyu, ka raba abin da yake farraqta bainal mutamathilai, wanda wannan la yajuzu aqlan, abubuwa biyu iri ɗaya amma ka nuna musu bambanci, wannan bai kamata ba. Abu iri ɗaya to ka ɗauke su a iri ɗayansu, amma ba ka nuna musu bambanci ba. Wa amma al'amru fa kana fil amri al-kauni, wa amma al'amru fa qala fil amri al-kauni, kun baka kaɗana ɗana.
وأما الأمر فقال في الأمر الكوني إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وقال تعالى: وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وقال تعالى: أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. وأما الأمر الديني فقال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
To shi ma al'amru, akwai al'amru dini, akwai al'amru kauni, akwai kuma al'amru dini, umarni. Akwai umarni alkauni wanda yake nuna Allah ta'ala yana umartar abin da yake so ya wakana ya wakana, ba tare da duban alaƙar abin da Allah yana son shi ko ba ya son shi ba. Kamar yadda ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kun fayakun wannan umarni ne ko ba umarni ba ne? To komai da Allah ta'ala ya so wakanarsa yakan tabbatar da shi ko yakan sa abin ya wakana da wannan umarnin na kun fayakun. Abin nan zai iya zama Mai kyau ne, zai iya zama mara kyau ne. Saboda haka wannan al'amrul kauni ne, ba al'amrul shar'i ba ne. An gane? Dan Allah ya sai abu ya wakana, ya wakana, ba shi yake nuna abin Allah yana son shi ba, ba shi yake nuna abin Allah ya yarda da shi ba. An gane ko? Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Al'amarinmu ko umarninmu ba wani ba ne illa ƙwaya ɗaya tak kamar ƙiftawar ido. Allah yana magana alƙiyama. Daga cikin al'amrul kauni, yawa ga wannan ayar: ataha amruna laylan aw naharan, ataha amruna laylan aw naharan. Allah ta'ala yana maganar duniya da yadda take ba a bakin komai ba. Lokaci guda za a ga ta baka sha'awa, lokaci guda kuma Allah ta'ala idan al'amarinsa ya zo ko umarninsa ya zo, shi kenan, ka allam tagna bil ams, sai ka ganta kamar jiya ba a yi ta ba. A ta amurna lailan, da daddare ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai mu sanya ta ta zama a girbe, ka allam tagna bil ams. Ce inna ma mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. To kaga wannan amruna a nan, al'amruna a nan al'amru ne alkauni, ana maganar rushewar duniya ko lalata duniya da Allah yake, ba da alaka da umarni da abin da yake mai kyau ko mara kyau. An fahimta? Kamar faɗar Allah a cikin suratul Isra: wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu wa dammarnaha tadmira. Kaga amarna mutra fiha, wannan umarni ne na addini. Allah ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halaka wata alƙarya, wannan irada ce ita ma kauniya ko diniya ce. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha, sai mu umarci masu wadatar cikinta, masu dukiyar cikin ƙasar, masu arzikin cikin ƙasar, fa fasaqu fiha, sai ta fasikanci a ciki. To alamar halakar wannan ƙasa ya zo kenan, ko wani al'umma ya zo. To kaga a nan amarna, al'amru a nan kauni ne ba dini ba, tunda Allah yana umarni, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah ba umarni da fasikanci. Saka amarna mutrafiya fa fasaqu, wannan amru ne kauni ba dini ba. To wane ne dini? Ci amma al'amru dini, al'amru dini shine fadar Allah ta'ala: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ce Allah yana umarni bil adli, yana umarni da adalci, yana umarni da ihsani. Wani umarni kauni ne ko dini? Adalci wani abu ne da Allah yake so, yake umarni a aikata. Saboda al'amru a nan dini ne ba kauni ba. Hakanan al-ihsan, kyautatawa, shi ma al'amru ne, abu ne wanda yake na addini, abu ne da Allah yake so ya yarda da shi. Haka al'amru a nan amrun ne dini ba kauni ba. Haka nan inda Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati, lalle Allah yana umartar ku ku bayar da amana, ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Wannan umarni na addini ne ko dini ne ko kauni? Umarni ne dini ko? Saboda me? Saboda mayar da amana zuwa ga masu ita wannan abu ne da Allah yake so, yake umarni da shi. Saboda haka a nan zaka ce al'amru ne addini. Yace wa amma al-iznu fa qala fil kauni lamma dhakara as-sihra wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah, ay bi mashi'atihi wa qudratihi, wa illa fa as-sihru lam yubihhu Allah. Wa qala fi ad-din am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Al-iznu, izini, shi ma akwai alkauni akwai addini. Al-iznu al-kauni shine lokacin da Allah ya ambaci sihiri A cikin Suratul Baqara sihiri sai yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, su masu sihiri ba su zamo masu cutar da wani da wannan sihirin ba illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Izinin Allah yana nufin Allah ya yarje musu su yi sihiri su cuci wani. To kaga anan izini ne kauni, ba izini dini ba. An banci wannan? Anan illa bi iznillahi izini ne dini, ba dini ba, izini ne kauni. Saboda Allah ta'ala ba zai baka izini a shar'ance ka cuci wani ba, amma dukkan wani wanda aka yi wa sihiri ya cutar da shi, to wannan cutarwar bata wakana ba, bata kasance ba sai ƙarƙashin ƙudurar Allah, sai ƙarƙashin mashi'ar Allah. Shine ma'anar izinin anan. An gane ko? Shine ai bi mashi'ati wa qudrati, wa illa in ba haka ba fasihru lam yubihu Allah, Allah ta'ala bai halatta yin tsafi ba. Amma al'amuru dini fa, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu ababen tarayya ne da Allah waɗanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Kaga anan al-iznu anan ma'anarsa izini dini ce, wanda Allah bai yi izini da shi ba, wato wanda Allah bai yi umarni a yi ba. To ka san ayar tana maganar dukkan wata bid'a da za a saka a addini ba a yi umarni da ita ba. Ce to suna da wasu ne banda Allah wanda suke cewa ku yi kaza ku yi kaza addini ne kuma Allah bai izini da shi ba. Kamar yadda a can Allah ta'ala yake cewa Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Allahu azina lakum, Allah ne ya ba ku izini. Kaga ana izini ne mai kauni ko shar'i? Eh, ba kauni ba? To ashe dai ana bina. Allahu azina lakum anan izini ne shar'i, wato Allah ne ya umarce ku, Allah ne ya sa ku. An fahimta? Saboda haka akwai inda zaka al-iznu ya zo bi ma'ana al-iznu shar'i, akwai inda kuma zai zo al-izn al-kauni. Wa qala ta'ala inna arsalnaka, lalle mun aiko ka shahidan wa mubashiran, kana mai shaida, kana mai bushara, wa nadhiran, kana mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, kana mai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da izininsa. Wannan izini ne shar'i kauni? Eh, ba dini ba, ba dini ba ne, shar'i ne. Eh, yawwa. To so nake in fahimci cewa tare muke tafiya, kan ita uban da kawai ita ta karkarewa, amma saboda nan izini ne bi iznihi. Allah ta'ala ya yi umarni annabi ya isar da saƙo, ya yi kira zuwa ga Allah, ya yi bushara. Wannan abu ne da Allah yake so ya yarda da shi, ko ba haka ba? To kaga iznihi anan izini ne dini shar'i. Haka nan Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, ba mu aiko da wani manzo ba sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Yi wa manzo da'a abu ne na addini ko a'a kauni ne kawai? Dini ne. Saboda haka bi iznillahi anan izini ne dini. Haka nan Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillahi. Ma qata'tum min linatin, baku datse, baku sare wata itaciyar dabino ba, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuka batta a tsaye, ala usuliha, akan jijiyoyinta, akan saiwoyinta, fa bi iznillahi, to kun yi haka ne da izinin Allah, da umarninsa. Wannan izini ne shar'i dini ko ka kauni? Izini ne dini shar'i. To wannan shi ma bambancin su kamar yadda za a gani a fili yake, abinda Allah ya izini da shi ma'ana ya ce yana so, ya yarda da shi, ya amince da abin, to wannan shine ake kira al-iznu shar'i, al-iznu dini. Abinda kuma yawa kana ƙarƙashin ƙudurar Allah da mashi'arsa, wannan shi ake kira Abin nan ya kana ƙarƙashin kudurar Allah da mashi'arsa, ko da ko abin Allah baya son shi, wannan shi ake kira kauni. Kamar izinin da Allah ya yi masu sihiri in sun yi cutar da, saboda haka wani zai yi sihirin ba zai cutar ba, a yi wa wani sihirin ba zai kama shi ba, wani kuma aka yi masa ya kama shi. To wanda ya kama shi din ya kama shi bi iznillahi ne. To nan gaba insha Allah za mu ci gaba da kuma za mu ci gaba da sauraron Ibn Taymiyyah wajen kawo mana bambance-bambance tsakanin sauran kalmomin da ya ambata: alqada'u, at-tahrimu, al-ba'thu, al-irsalu, al-kalamu ko al-kalimatu da al-ja'lu. Dukkan su suna zuwa da waɗannan ma'anonin guda biyu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.